Tana cikin tunani ta ji sallamar yaran gidan an dawo daga Islamiyya, hakan ya sa ta leƙo. Yaran Hajjo ne a gaba dan su ne ƙananun yara a gidan. Dama su huɗu ne, manya biyu maza sai mata guda biyu 'yan shekara bakwai bakwai, 'yan biyu Hassana da Usaina. Sai yaran ta biyu maza Aliyu da Bashir da suke nan sa'annin Farida 'yan shekara 15. Sai Sa'adatu da ta girmi Yasmin da shekara 1, ita tana shekara 21 ne. Dukan sa nutse suke ganin motar baba a waje, an san yana gida. Gabaki ɗayansu ɗakin Amma suka yi don zuwa gaida baba. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙyalƙyalin ƙauna kashi na biyu. Yana zaune a falo bayan yayi wanka dan shi a ɗakin shi akwai bayi, yana sanye da farar jallabiya suka shigo a tare dukkan su suka ce baba sannu da zuwa, ya gida? Ya yake? Bin sai da kallo one by one kamar mai nazarin abu kafin yayi murmushi ya ce alhamdulillah. Kafin kuma a hankali ya ce ku je mu ta raba muku yogurt ɗinku sai a shirin sallah. A tare dukkan su suka tattashi karaf, idanun shi ya sauka kan jelan gashin Sa'a da ya fito don kitson gaba ne a kanta. Babu wasa akan muryar shi ya ce Sa'adatu. A ɗan daburce ta juya ta ce na'am baba. Wani kalan mugun kallo mata ya ce me gashin nan ke nufi da ya fito? Da sauri ta kai hannunta tana mai da gashin duk ta ruɗe ta ce wallahi baba ban san ya fito ba ne, ba zan ƙara ba. Mugun kallo ya mata ya ce lokaci na gaba ki saka hula kafin ki ɗaura hijabi a kai. Gashi suturta shi ake, kina ji na? Da sauri ta ce eh na ji baba. Tafi, ya faɗa a hankali. A ɓangaren Yasmin fitowa ta yi daga wanka tana tafiya a hankali saboda yadda ta gaji dan yau ta taku. Farida ta gani a ɗakin ta tana ƙoƙarin cire hijabin Islamiyya, ita kuma Sa'a ba ta ɗakin, tana ɗakin mamansu wato yaya. Farida da ke kallon Yasmin ɗin da ta ga gajiya ƙarara kan fuskarta ta ce Anti Mimi, me kika kawo mana daga bakery ɗinku? Wata doguwar riga Yasmin ta ciro daga durowa ɗakin ta saka, sannan ta janye rigar wanka daga jikinta ta shanya akan ƙofar ɗakin sa a hankali ta ce anjima zan baki, gashi nan a leda, yanzu mi sallah kafin baba ya zo. Da sauri Farida ta ce ni bana yi. Gyaɗa mata kai Yasmin ta ɗauki hijabi ta saka kana ta kabbara sallah. Sai da baba ya fito ya sa dukkan su matan suka je suka yi sallah. Sannan ya wuce ya tafi masallaci shi da yaransa maza da ke gida. Babban gida ne wanda iyayensa suka rasu suka bar musu bayan sun haife su sau uku. Baffa wanda shine babba mijin yaya kenan. Kowa na gidan yaya ake ce ma matar shi. Dan kasuwa ne Baffa, yana sai da kayan hatsi a kasuwa. Yaya ce kaɗai matar shi, ta haifa masa yara guda biyar, maza uku wanda sun yi aure suna aiki a garuruwa daban-daban. Abba kawai ya rage masa da Sa'adatu da ba su yi aure ba, dukkaninsu na university. Sa'a na level 200, shi kuma Abba na level 300. Sai baba shi ɗan sanda ne, yaransa uku duka mata. Yasmin ce babba sai Farida da kuma Nana. Sai ƙanin shi da ake ce masa Baba Ƙarami mijin Hajjo. Yaransu ƙananu guda huɗu maza sai 'yan biyu Hassana da Usaina. Bayan sallar magariba ga baki ɗayansu mazan suka shigo gida duka yaran suka shigo gida duka yaran kuwa zuwa suka yi gaida su. Banda Yasmin da tana gama sallah ta bingire da bacci dan ta bala'in gajiya. A natse baba ya kalli Farida da ke kusa da Ami akan tabarma ya ce ina Yasmin, dan ita kaɗai ce ba ta tsakar gida. A hankali Farida ta ce ta yi bacci baba. Bai damu da abincin da aka kawo musu ba da za su fara ci. Ya tashi a hankali ya kalli yayan shi ya ce ina zuwa baffa, ku fara cin abincin. Idan da sabo ma kowa na gidan ya saba da yadda baba yake ma yaran gidan gabaki ɗaya, ba wai nashi kaɗai ba. Kira mai kawai baffa yayi da ɗakin yaran ya wuce wanda shine a tsakiyar ɗakin su wanda yake nan ciki da falo da bayin wanka da ɗakin baffa shi ma ciki da falo. Sai aka ma yara matan ɗakin su a wani wajen babban ɗaki guda ɗaya. Da sallama can ƙasa ya ɗaga labulen ya shiga ɗakin. Kwance ya ga Yasmin ɗin a ƙasa ta shame-shame tana bacci, ga hijabi da ta yi sallah da shi a gefe, babu hula a kanta. Sai kitson kanta da yake duk baya ya tsufa amma gashin baƙi siɗik sai uban tsawo, tana ta shaƙan bacci. A hankali ya tsuguna a kanta ya sa hannun shi ya kai ya ɗaura a saman kan goshinta. Jin jikinta ba zafi ya sa a hankali ya kai hannun shi ya bugi kafaɗar ta ya ce Yasmin, Yasmin. Cikin bacci murya can ciki ta ce baba. Ɗan shiru yana kallon ta sai kuma a hankali ya tashi. Gadon su ƙaton gaske dan su uku ke kwana a ɗakin. Wani zubin kuma Nana na zuwa ta ce ita wajen Anti Yasmin za ta kwana ba wajen Ammi ba, sai su zama su huɗu. Hijabinta da ke wajen baba ya ɗauka ya kakkaɓa gadon sannan ya dawo ya duka ya ɗaga ta a hankali ya ce tashi ki hau gado. Cikin bacci ya ɗaga ta ta miƙe tsaye, kana ganin yadda take ka san ta yi bala'in gajiya dan har layi-layi take kamar za ta faɗi. Da taimakon shi ya sa ta akan gadon tana lumshe idanu cike da bacci sannan ya kashe wutan ɗakin da yake kunne ya wuce ya fito tsakar gida. Daga yaya har Hajjo kowa ya bi shi da kallo ana mai harara ciki ciki, ita dai Ami ko kallon shi bata yi ba dan sosai yau ya ɓata mata rai. Zama ya wajen yayan shi ya sa hannu suka ci gaba da cin tuwon, duk wanda zai shigo gidan sai sun ba shi sha'awa. Saboda yadda family suke three brothers da iyalansu suna zaune a gidan da iyayensu suka bar musu da iyalansu, zaman lafiya kuma suke kansu a haɗe. Sai da suka cinye tuwon sannan ya kalli yayan nashi a natse ya ce yaya, gobe za a mini ƙarin girma a wajen aiki, zan koma commissioner of police. Duka gidan hatta Ami sai da ta kalle shi cike da farin ciki. Yaran suka wucewa baba Allah ya sanya alkhairi. Murmushi ya musu ya ce amin. Su yaya da Hajjo suka ce su yaya da Hajjo ma suka ce Allah ya sanya alkhairi, Allah ya taya riƙo.
A natse ya ce, "Amin, na gode." Murmushi Baffa ya ce, "To alhamdulillah, alhamdulillah. Shi dama duk wanda ya riƙe Allah haka Allah ke ɗaukaka shi. Mutane na yawan cewa ai kai ɗan sandan da baya karɓar cin hanci baya kaiwa ko ina. Ko a kasuwa idan ana hirar nan nakan ce musu kada su ce haka. Ina da ƙani da tun da ya shiga aikin 'yan sanda yau kimanin kusan shekara ta 18 kenan. Daidai da cin hancin ₦5 bai taɓa karɓa ba, kuma a hankali a hankali ana ta ƙara masa girma. Gashi yau za a maka, gashi kuma yau za a naɗa ka CP, mai ya haka? Nan gaba sai dai mu ja maida ka IG gaba ɗaya ma." Baffa ya ɗan yi shiru tare da ɗaukar ruwa ya kurɓa, sannan a natse ya ce, "A kullum ina faɗa maka kowane matsayi ka samu a rayuwar nan kai amfani da shi wajen magance matsalolin al'umma gabaki ɗaya. Wajen yaƙi da rashin gaskiya da kafa gaskiya, wajen taimakawa al'ummar musulmi, wajen tsare haƙƙin ɗan adam da samar da zaman lafiya a doron ƙasa ta hanyar kawo ƙarshen sata, kidnapping, shaye-shaye, fyaɗe, kisan kai da sauransu. Allah Ubangiji ya baka sa'a ya kuma taya ka riƙo. Sannan ka sani wannan ƙarin girman da aka maka amana ce, kar ka ci amanarsa saboda kujerar da kake kai. Ka ji Ibrahim?" A natse baba ya ce, "Na ji Baffa, na gode sosai." Dafa shi ƙanin shi mai bin shi yayi, baba ƙarami kenan, wanda shine mijin Hajjo, ya ce, "Allah ya taya ka riƙo yaya." Murmushi ya ce, "Amin." Tashi Baffa ya ce, "To kuma ku tashi mu tafi masallaci, ku kuma matan sai ku yi naku sallah." Dan juyawa baba ya kalli Ammi da ke kallon shi cike da farin ciki. Ɗauke kai ta da sauri ganin sun haɗa ido don haushin shi take ji. Wani galan murmushi ya yi ya bi bayan su Baffa suka wuce masallaci ba tare da ya ce mata komai ba. Kuma dama can gidan ana sallar isha'i kowa ke shigewa ɗaki don yara an je makaranta an gaji. Weekend ne daman yaran ba su cika bacci da wuri ba don ranar ba a zuwa boko. Amina idan da sallah ta ɗauki Nana da ta yi bacci a saman gadonta ta fito waje ta shiga ɗakin su Yasmin. Ta gansu dukansu sun kwanta duk da ba bacci Sa'a da Farida suke yi ba, amma Yasmin ta daɗe da bacci. Kwantar da Nana ta kusa da su tana kallon Yasmin. Ta ce, "Kin gaji, ba dole ki bacci ba, cikin dare kiya tashi ki isha'in, ko kuma bara ku kashe wutan ba ne?" Da sauri Sa'ada ke jan lulluɓi ta ce, "Ami, dan Allah ki kashe mana." Dan hararar su sai sannan ta kashe musu ta ja musu ƙofar ta fito ta shiga nata ɗakin. Mai da ƙofar falon ta ta rufe sannan ta shiga uwar ɗakin su. Ɗan matsakaicin bayan su wanda ita kaɗai ke shiga ta shiga ta watsa ruwa sannan ta fito ta shirya cikin kayan bacci ta fesa 'yan turarukanta ta kwanta. Wuraren ƙarfe 10 su baba suka shigo gidan. Da ɗakin yara ya wuce, shi kuma Baffa ya tsaya yana kulle gate. A hankali ya tura ƙofar su ya shiga. Wayan hannun shi ya kunna sai da ya dudduba su ganin duk sun yi nisa a bacci sannan ya sake tofa musu addu'a. Ya fito tare da mai da ƙofan ya kulle sannan ya ma Baffa sallama duk kowa ya shige ɗakin shi. Mai da ƙofan ɗakin su ya rufe sannan ya wuce uwar ɗaka. Jallabiyan shi ya shiga cirewa yana kallon Amu da ko sallama shi bata amsa ba kuma ya san ba bacci take ba. Bayi ya shiga bakin shi ya wanko tare da ɗauro alwala wanda wannan haka yake yi kullum sannan ya fito ya kashe wuta tare da yin bismillah ya hau gadon. A hankali ya matsa kusa da Ami ya kai hannun shi yana ƙoƙarin jiyo da ita cikin wata kalan murya ya ce, "Jiyo ki min, Allah ya sanya alkhairi, ke kaɗai ce kika rage baki sa min albarka ba." Kabar da hannun shi ta cikin fushi da rashin son yin magana da shi ta ce, "Stop touching me, ka daina taɓa ni nace." Dan shiru ya sai kuma can ya ce, "Ki haƙuri to." Kamar jira take yi wani kalan juyowa dai sai kuma ta tashi zaune cike da masifa amma ba mai ƙarfi sosai ba. Gudun kar Azizu ta ce, "Na gaji da haƙurin da kake bani. Kullum sai ka gama cin min mutunci a gaban uban kowa saboda yara sai ka biyo ni da daddare kana ce min na yi haƙuri. Yau ba zan yi ba, ka ji Ibrahim, ba zan ba." Shiru baba yayi jin ta kira sunan shi yau kai tsaye ya san ranta ya ɓaci cikin wani yanayi na nuna ƙunci. Ta ce, "Ibrahim, ka manta cewa ni mahaifiyar yaran nan ce, ni ce na ɗauke su a ciki na tsawon wata 9, ni ne na yi laulayin su, haka kuma ni ce nan ni kaɗai ne naƙudar su, na sha wahala da yaran nan, na haifo su. Me yasa kake treating ɗina kamar ban son yarana? Kai ne kaɗai ke son su? Inda ba ni na haife su ba sai a ce eh dama ba ni ce mahaifiyarsu ba, amma yaran nan nawa ne, ni ce mahaifiyarsu. Me yasa kake min abin da kake min a kansu? Eh baban Nana." Shiru baba ya bai ce komai ba, baki yamma ta buɗe za ta yi magana sai kawai kuka ya kubce mata, kawai ta fashe da kuka sosai don abin da yake mata na ƙona mata rai aino. Wani kalan sanyi jikin baba ya hankali ya jawo ta zuwa jikin shi. Bata yi masa musu ba, ta shige bayan ta ya shiga shafawa cikin da lallashi ya ce, "Ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Na san yaran nan muna son su kuma ni da ke muka haife su. Abin da ya sa wani lokaci ina miki faɗa ne saboda sakaci. Muryar yara mata muka haifa guda uku, haƙƙi ne su a kanmu ni da ke, amma me yasa kike nuna kamar ba kya son su? Mu tarbiyyantar da su da kyau. Kin san idan ka tarbiyyantar da yara mata da kyau, ka aurar da su, Allah zai ba mu aljanna ranar gobe kiyama." Hadisai daban-daban daga annabin mu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inda yake nuna falalan da iyaye suke samu ranar gobe kiyama da suka tarbiyyantar da yaran su mata da kyau. Don Allah ki fahimce ni, ki daina fushi da ni. Ina so ki nutsu, ki tsayin daka kamar ni a kansu. Don Allah ki daina kuka, kin ji matata? Ya magana yana bubbuga bayanta a hankali. Da ƙyar ta shiru ta ɗago daga jikin shi sannan ta kalle shi duk da cikin duhu ne ta ce, "Na Fahimce ka, abin da kake ƙoƙarin yi kan yaran nan abu ne da ya kamata, amma yayi yawa, kana over acting, baban yara. Yara mata gare mu, amma kana tare da su, kana riƙe musu hannu a unguwa. Unguwan nan fa babu wanda bai san waye kai ba. Wa zai taɓa zuwa ya aure su? Kowa yana tsoron tunkarar ka. Yasmin ɗin mu fa yanzu shekarar ta 20. Ka san min ɗinta mata guda nawa suka yi aure yanzu a layi nan kaɗai? Ita ko saurayi ba ta da shi saboda kai. Kowa ya san babanta ɗan sanda ne kuma bai bari a kula 'yar shi. Haɗa rai baba ya da sauri kamar ba shi ba ya ce, ni na gaya miki aurar da ita zan yi yanzu? Da sauri ita ma Amma dan yau ko me zai faru sai ya faru. Daidai take da shi ta ce, to karatun kake son ta yi? Kana gani dai she is not going anywhere akan karatu. Shiru baba ya juya kawai zai kwanta. Da sauri Amma ta riƙe mai hannu ta ce, Ibrahim, ka saurare ni, ba lallai sai ka ba abin da nake faɗi ba, amma ina so ka yi nazari kan magana ta. Na gaji da maka shiru akan yaran nan, na gaji wallahi. Baban Nana. Amma ta magana a sanyaye ta ce, Yasmin tun tana yarinya, ban san ko dan ita yar fari ba ce, amma tun tana yarinya ba ta da ƙoƙari. A daddafe, a repeating da canje-canjen makarantu daban-daban, saboda kai kanka ka gaji da repeating da ake mata, aka samu ta gama sakandare. Kusan shekarar ta 18 sannan ta yi WAEC na farko, duk F9. WAEC ɗinta da ka biya mata tana shekara 18, Allah ya taimake ta ta ci, shi ma Allah kaɗai ya san ta yaya ta yi passing. Dan gaskiya kai karan kanka har yanzu kana da mamakin ya aka yi ta ci wannan jarabawar. Har yau har gobe ba komai Yasmin take ganewa ba, ba komai Yasmin ke gani ta karanta tsab ba. Wani zaman Farida ƙanwarta da take da shekaru 15 kuma take a aji shida na sakandare ke taimakonta da su Sa'a. Duk da babu kalan lesson ɗin da baka sa ta ba. Yasmin ɗin haka Allah ya yauta, ba ta da ƙwaƙwalwa ne, amma ka yi haƙuri. Ban san na kira aika da ka haifa da ƙiƙiya, amma Yasmin ba ta ganewa. Mun san cewa kusan hakan ne. Ka kai ta School of Nursing ta fara, ana yin wedding exam nasu, aka kore ta ba ta yi passing ba, shi ma F ta samu. Duk da lokaci ya ƙure, ni na san da yaya da yaya ka samu, da ƙyar ka samu mata admission na FCE part time. Shi ma yanzu ta fara, an bata Islamic Studies, amma yarinyar nan ba ta wani ganewa. Ni a gani na ma FCE ɗin ya fi bata wahala kan School of Nursing ɗin. Subject ɗaya kusan malamai 20 a kai, baban Nana, kuma kowa da nashi abubuwan karatun. Ina kake son yarinyar nan ta sa kanta? Ami ta shiru tana kallon baba, ganin ya ƙi magana ya sa hankali ta ce, na san ka haɗa ta da wata lecturer da ka biya tana zuwa ofis nata ana ƙara maimaita mata komai. Sannan da kanka ka ɗauke ta ka kai ta school ɗin Maman Inti inda take koyan abinci da kayan snacks iri-iri. Wannan shine abu na farko da na ga Yasmin ta so ma iyawa nan da nan. Amma ta shiru, sai a lokacin baba ya juyo ya kalle ta ya ce, wannan lissafe-lissafen duk na ji. Na gaya miki na gaji da kashe mata kuɗi ne? Ko kuma kin taɓa ji na yi ƙorafi kan rashin gane karatunta da wuri ne? Ai nake biya ba ke ba ko? To ki bari da maganar nan please, bana son ji. Girgiza kai Amma tai, dama na san ba za ka fahimta ba baban Nana. Abin da nake ƙoƙarin cewa shine duk abin da kake ma Yasmin shine uba na gari yake ma 'ya'yan shi. Ina ganin abubuwa da yawa a idanunta, ni mahaifiyarta ce. Karatun nan ya mata yawa sosai. Sannan da ka tsaya tsayin dakan nan akan yaran nan, baka ba su kowane irin space kamar sauran yara. Abin yana taɓa su sosai. Yasmin ya kamata a ce an mata magana aure don ta yi girma sosai, ga ta kuma kyakkyawa. Wannan kaita da kake yi FCE din duk Asabar da Lahadi, sannan ka koma ka ɗauko ta. Da za ka bari ko na rana ɗaya ne ta zo da kanta ta koma da kanta kamar sauran ɗalibai irin ta, da za ta samu wani sauƙin abu. Amma Yasmin kullum ta dinga zuwa shagon Mama Inti da kanta, kuma kai ta riƙe hannun Yasmin a unguwa kowa na gani. Yes, an san kai babanta ne, amma abin da kake yi ai bai kamata ba. Kana yi ma yaran naka kamar za ka maida cikin ka. Kana yin abin nan ya over sosai, baban yara. Yaran da maza suke gani 'ya'yan daddy ne, suna tsoron kula su ne saboda su san ba a barin su, ba su da wani kataɓus. Gashi kowa a unguwa ya san babanta police ne kuma kullum da uniform a jikinka. Wani kalan dogon tsaki baba ya ja, magana banza magana wofi, kawai ya kwanta tare da juya mata baya. Ami ta daɗe tana kallon shi, dama a zuciyarta ta san za a yi haka. Sai fa in dai kan yaran shi ne baya ji baya gani, abin da ya shine daidai a ganin shi akan yaran shi. Ta daɗe haka sannan ta koma a hankali kawai ta kwanta, ita ma juya mai baya ta, kowa da abin da yake tunani. Kusan minti 20 suna haka sai kawai baba ya juyo, duk da ya so ya bar ta ya haƙura, kasawa ya. Kira masifa ya ce, ba na hakkina, kuma wannan abin da na barki kika je aka makala miki a hannu, gobe kar na dawo aiki na ji shi a hannunki. Na fasa ɗaga miki ƙafa. Haihuwa nake so, yara uku sun min kaɗan. Duk fa fitinan mijinta ya fita, tana ji tana gani haka ya shiga yin yadda ya ga dama da ita, kamar ma punishment yake bata. Duk yadda ta kai da jin haushin shi sai da ta shiga bashi haƙuri sannan ya sa ta a jikin shi. Ya matse ta sosai ya ce, daga yau kada ki ƙara faɗa min wata magana akan yarana. Ni mahaifinsu ne, ba zan taɓa cutar da su ba.
Ba. Na fi ki sanin abin da ya dace a kan yarana. Ina son yarana sama da rayuwata, ina son yarana sama da zuciyata. ‘'Ya'yana ‘'ya'yana ne, ina son su sosai. In har kina son mu zauna lafiya, ki koyi son su kamar yadda nake son su. In dai wannan abin da kike faɗa min na yi a ganin ki shine so, to kin yi kuskure, ba so ba ne. Idan abin da nake musu shine zai sa kada su samu miji, to kada su samu ɗin. Ban gaji da su ba, ban gaji da ganin su ba. Ba zan taɓa gajiya da yaran da Allah ya bani ba. Sai magana ta ta ƙarshe, kada ki kuskura ki ƙara kira min yarinya daƙiƙiya. Yasmin ba daƙiƙiya ba ce, yarinya ce smart. Ranar farko da na fara kai ta makaranta a duniya ko a bata iya ba, amma yau an wayi gari ta iya A har zuwa Z. Ta iya lissafi daga 1 2 3 zuwa sama. Ta san abubuwa da dama. Kin san bambanci tsakanin wanda baya iya gane abu da wuri ko kuma karanta abu da wuri da daƙiƙiya? Kada ki ƙara kwatanta mini yarinya da mummunan kalmar nan, kina ji na? Gyaɗa mishi kai Amma ta yi, dan sosai ta ga ran shi ya ɓaci. Sakin ta ya juya mata baya ya bacci abin shi, ya bar ta tana matsan hawayen tsananin baƙin ciki. Kusan ƙarfe 4:30 na asuba ta buɗe idonta tana kallon saman ɗakin su kafin a hankali ta karanto addu'an tashi daga bacci. Kallon yadda Nana ta cikuikuye ta tare da yin murmushi, sannan ta tashi a hankali ta raba ta da jikinta. Zaune ta tashi tana kallon Farida da Sa'ada har munshari suke ja. Lallaɓawa ta yi ta sauka daga gadon nasa a hankali, wuce su ta yi ta buɗe ƙofar ɗakin su a hankali ta fito tsakar gidan, wucewa ta yi bayi don ko ina akwai wuta. Ta yi tsarki sannan ta fito ta ɗauro alwala ta dawo ɗaki ta shimfiɗa dadduma ta hau kai ta yi sallar isha'i. Sannan ta tashi ɗauko jakan makarantar ta, ta ɗauko hand out nata ta ciro ta buɗe, don babu ranar da bata karatu a duniya da safe amma bata ganewa, duk yadda zaka mata ba za ta gane ba. Sannan karanta abu na bata wahala, ba kowane word take iya karantawa ba ko rubutawa. Duk da Islamic studies take, abubuwan da ake musu wasu ta san su a Islamiyya, amma duk da haka tana kasa rubuta su. Wani zubin fa za ta yi karatu za ta haddace, sannan ta zo ta haddace spelling ɗin. Amma abu kaɗan ne zai faru ya sa ta manta tas. Ga FCE ɗinsu course ɗaya a raba shi kusan gida bakwai. Har gwara da ta shiga School of Nursing ma mutum ɗaya na ɗaukan course ɗaya. Ba ta so a kore ta a FCE, ba ta san yaya za ta kalli Baba ba, duk da dai bai taɓa fushi don an koro ta a makaranta ba, ko kuma don ba ta yi ƙoƙari ba, amma ta san babu daɗi. Ita ce lesson teacher, menene menene babu abin da baya ɗauko mata. Yanzu haka akwai wata lecturer da ya biya a FCE ɗin, duk ranar Juma'a take zuwa ƙarfe 4 zuwa 5:30 take mata karatu, tana ƙara koya mata abubuwan da aka musu, amma still ba ta ganewa. Ko ta gane mantawa take, ga karatu na bata wahala. Wani zubin ta san abu amma yadda za ta yi spelling da rubuta abin ke sa ta faɗi, duk da har da spelling lecturer ke koya mata, kuma Sa'a da Farida ma suna koya mata. Wani zubin ma suke karanta mata hand out ɗinta. A jiya zuciya ta sauke ta buɗe page na 10 a hand out ɗin na Islamic law. Ta fara karantawa tana sa yatsu kamar mai koyon ABCD. Bilaki take haɗawa take karantawa. Ta nisa a karatun ko jin buɗe ƙofar Baba ba ta yi ba. Baba ya daɗe tsaye bakin ƙofa yana kallon ta. Kana ganin yadda take karatun ka san ƙoƙari take ta koya, amma yana bata wuya. Babu kalar dabaru da addu'a da ba su mata ba. Kawai saurin iya abu da ilimin boko ne kawai Allah bai bata ba. Duk da abin na damun Baba, amma bai wani damu ba saboda a Islamiyya tana ganewa sosai. Duk da nan ma ɗin dai ba sosai ba, amma alhamdulillah. Tunda ta iya karanta Alƙur'ani, ta iya haɗa baƙi kawai, she is naturally ita ɗin slow learner ce. Idan Farida da Sa'a za su iya sura ɗaya a rana ɗaya, ita za ta iya suran a rana biyu ko biyu da rabi. Sai sa ko a Islamiyya ma Farida ƙanwarta ta fi ta aji. Ɗan gyaran murya Baba yayi, hakan ya sa firgici ta ɗago kanta tare da ajiye hand out ɗin a gefe ta ce, "Baba, ina kwana?" Ɗan murmushi ya mata ya ce, "Kin tashi lafiya, kin yi sallar isha'i?" Gyaɗa mai kai tai da sauri, jinjina kai yayi ya ce, "Tashi Sa'adatu ku yi sallar asubahi." To tashi ta daga kan dadduma ta ce, "To Baba." Shi kuma Baba ya fice, shi da su Baffa suka fita daga gidan don zuwa masallaci. Sallah suka yi sannan kowa ya ɗauki Alƙur'ani suka shiga karantawa. Kafin gari ya haske suka fiffito don zuwa kicin taya iyayensu aiki. Yasmin Amma ta kalla da ta gaida ta tana kallon wani ƙaton pimple guda ɗaya rak da ya fito mata a tsakiyar goshi ta ce, "Zo nan." Zuwa wajen Amma ta da sauri tana murmushi da ke bayyana haƙoranta farare. Amma da ke kallon fuskarta ta ce, "Ka ga mini shirmammiyar yarinya." Hajjo da ke zuzzuba koko a kofuna da suka kakkawo ta ce, "Hala yau ta tashi da shirman 'yan farin ne." Turo baki Yasmin ta a shagwaɓe ta ce, "Ammi, ki ga mama Hajjo ko?" Murmushi Ammi ta tana taɓa pimples ɗin ta ce, "Yau idan zaki shagon maman Inti ki ɗauki pad ki saka a jaka. Kina ji na?" Gyaɗawa Ammi kai ta a hankali a kunyace ta ɗan juyo ta kalli su Hajjo, ganin hankalinsu baya kansu yasa a hankali ta kalli Ammi. Cikin zazzaƙar 'yan murya ta ce, "Ammi, kina da biredi? Ni ban son kokon nan da ƙosai." Ta yi magana tana yatsuna fuska dan koko bacci yake sa ta ba na wasa ba. Murmushi Ammi ta ce, "Je ina da shi ki ɗauka sai ki."
Sai ki maza ki wanka, baban ki ya sauke ki a shagon maman Inti. Kin san yau za a yi masa ƙarin girma, kada ki sa shi latti. Cike da murna Yasmin ta ce, "Ƙarin girma, Ami?" Ami ta ce, "Oh, uwar bacci, na manta jiya da yana faɗa kin yi nisa a baccin naki." Cewa da dariya ta, kana ganin yadda take kasan tana bala'in son mamanta. Harara ta Amma ta ce, "Za a mai da baban ki sifi, sai ki taya shi adda, amma kina dariya a wajen." Tsalle ta ce, "Alhamdulillah, na ji daɗi, Allah ya taya baban riƙo." Cike da farin ciki ta fito daga kicin ɗin ta wuce falon maman su inda baba yake zaune yana duba jarida. Sallama da ta yasa ya ɗago kanshi ya kalle ta. Hakan yasa ta ƙarasa wajen kujeran da yake. Tsugunnawa ta yi a ɗan kunyace ta ce, "Baba, Allah ya sanya alkhairi." Murmushi ya mata tare da mai da kanshi kan jaridan da yake hannun shi, ita kuma ta wuce. Ta ɗauki biredin da Ami ta sa ta zo ta ɗauka. Ban bired ɗin baba da kallo a hankali ya ce, "Zai ishe ki?" Kila mai kai ta da sauri ta ce, "Eh baba." Wucewa ta yi ta fito daga ɗakin zuwa ɗakin su inda ta ga Sa'ada Farida na shan koko da ƙosai da aka soya. Zama ta gefen Sa'ada ke watsa mata rara, sai kuma kaman wacce ta tuna wani abu ta ce, "Yasmin, kin san Fadi ya ce yau za mu haɗu. Na rasa inda zan ce mu haɗu, wallahi tsoron baba nake." Zaro idanu daga Farida har Yasmin suka suna kallon ta. Da sauri Yasmin, dan ita ba ta ƙaunar faɗa ko masifan baba, shi yasa har tsoro take ta laifi, ta ce, "Ni dai babu ruwana, ke ma kin san baba yana mai taɗi. Ba ya ce idan wani yana son ka ba ya zo gida?" Wani kalan mugun harara Sa'a ta mata ce, "Ni sai sa wallahi na fi son Farida, duk da ita dai shekara ta 15 amma ta fi ki hankali da mutunci da rufa ma 'yar uwarta asiri. So kike fa da ya zo baba ya kora min shi, yaro dan masu kuɗi, baban ku da ya iya firgita mutane, Allah ya sauke wallahi. Ko zan bari ya zo ya ga su baba sai na tabbatar ya gama faɗawa soyayya ta. Yadda komai baba zai masa babu gudu babu ja da baya, shi da yana sona." Sai shiru sannan ta kalli Farida da ke kallon ta ce, "Farida, kin ji, ba ni shawara." Kamar jira Farida take dan ita a rayuwarta tana son ta ji ana hira da zancen samari. Da sauri ta ce, "Ba yau za ma baba ƙarin girma ba, ba zai dawo da wuri ba. Ki bari ya zo amma sai ku tsaya ta bayan layi ko Anti Yasmin?" Da sauri Yasmin ta kalli kanta sai kuma ta nuna kanta, ita hiran kaɗai ma tsoro yake bata, ta ce, "Ni?" Kufula Sa'a ta ce, "A'a, ba ke ba, da gatari ake magana. Kin ga Farida, kada ki ƙara sa ta a zancen mu, ita ta sani tsoron baba zai sa ki kasa auruwa sai sa har yau ko mai babur bai taɓa cewa yana son ki ba." A ran tsorace Farida da ke kallon Yasmin ita ma ta ce, "Kuma Anti Yasmin duk kin fi mu kyau wallahi. Wani kalan fata gare ki, kofi kofi bota bota kalo." Hararanta Yasmin ta yi ta tashi ba tare da ta ce musu komai ba, ta shige ciki ta cire kaya ta ɗaura zani ta fice ta yi wanka sannan ta dawo. Gaban saf ɗinsu ta je ta turo wata atamfa mai kyau brown da aka mata ɗinkin doguwar riga ta saka, sannan ta ɗauki jakan zuwa aiki a makarantar koyon girke-girken nasu. Ta dawo wajen su ta zauna, hada ta ciro ta miƙa masa ta ce, "Don Allah karanta min wannan page ɗin na 10." Ya Sa'a, mutumin ya ce shi baya faɗin ranar test, kuma kin ga gobe Friday za ni school. Fuskin hand out ɗin Sa'a ta ce, "Ni kina so na taimake ki amma ke ba kya taimako na." Ɗan murmushi da ya ƙara mata wani kalan kyau ta ce, "To ki haƙuri, ba zan ƙara ba. Ba Farida ta ce ya zo bayan layi ba, ita sai ta miki gane. Ko da baba zai taho sai ta miki flashin da wayan mama." Sai a lokacin Sa'a ta yi murmushi sannan ta buɗe page na 10 ta shiga karanta mata. Ta yi shiru tana saurare a natse. Daidai ta zo wani gaba da sauri Yasmin ta yi min spelling free. Da sauri Sa'a ta ce, "Free faral wai?" Yana mata kai Yasmin ta yi da sauri tana ciro wani biro daga jakanta. Sa'a ta ce, Peripherals. Spelling nata Yasmin ta kalla da ta rubuta word ɗin a hankali ta shiga maimaitawa da baki. Kafin ta kula idanu tana ƙoƙarin karanto spelling ɗin. A hankali Farida da ke kallonta ta ce, "PH ne Anti Yasmin, ba PE ba. PH ne Anti Yasmin kafin E ɗin." A hankali Yasmin ta buɗe ido ta kalli takardar hannunta. Ta kalli takardar hannunta. Ajiyar zuciya ta sauke da yasa Farida ta ji idanunta sun kawo ƙwalla. Tashi ta tana ƙoƙarin ta kwashi kofunan kokon da suka sha kawai ta fito daga ɗakin. Yasmin na bata tausayi tun tana yarinya tana ƴar ƙarama. Lokacin tana ganin yadda Amma ke bugun Yasmin idan ana koya mata homework. A gama faɗa mata ta manta har Amma ta gaji ta daina dukanta. Gashi Anti Yasmin tun tana yarinya lokacin yarinya ce mai zuciyar santa, babu wurin da bata zuwa. Babu wurin da bata zuwa a gidan don a koya mata karatu, amma har yanzu bata ganewa. Su baba, su baffa, yayyin su, hatta su yaya da ba ma su yi nisa a makaranta ba sun koyar da Yasmin ABCD amma har yanzu bata ganewa. Yasmin bata taɓa cewa saboda ta girme ta ba za ta zo ta koya mata ba. Har yau sau da dama za ta zo ta same ta ta bata hand out ta karanta mata. Yadda Yasmin ke wahala da karatu abin na mata gwara ma ta daina makaranta, to dole ne karatun ba Yahuda, gwara ta ci gaba da zuwa wajen maman Inti koyon girke-girke da Islamiyya abinta. Wannan bokon ba dole ba ne dan bakar wahala kawai Anti Yasmin ke sha. Wasu hawaye ne masu zafi guda biyu ta goge kafin a hankali ta ɗauki bucket Ɗin ta wuce bayi. Kusan sau uku Sa'a tana karanta mata page na 10 kafin ta bata hanta ahud ɗin ta ce, to haɗa baki, to haɗa baki ki karanta in ji. Kin ga kin kusan fara first semester exam, gashi bakin ce malamai kusan huɗu ke muku course ɗin ba, kuma kowanne da nashi. Yasmin, yaya zaki wannan na mutum ɗaya ne cikin su yanzu kike page 10? Wannan page 10 ɗin kaɗai zai iya ɗaukan ki 10 days kafin ki gama iyawa, ki gama gane spelling da komai. Wai karatun nan dole ne? Ki haƙura ki bar shi mana. Haba, ba wai Allah bai baki kwakwalwan ba ne. Kawai ki samu baba ki sanar da shi, kada ki ji tsoro wallahi. Bayan idanunta ta juya a hankali ta zuba wa Sa'asu, tana jin wani abu da ta so mata. Daurewa ta yi a hankali ta ce, ni dai in karanta ki ji mini. A jiya zuciya Sa'a ta sauke, zuciyarta na mata ba daɗi saboda yadda ta ga Yasmin na wahala da karatu. Ta ce, karanta mu ji tunda ke Allah ya miki baƙin zurfin ciki. A natse Yasmin ta fara karatun, yadda take haɗa wadda ƙyar tana faɗi zaka ɗauka ƴar firamare ce. Layi biyu ta yi masu kyau ta kakare. Ko layi na uku bata zo ba, wajen kalmar jahiliya period ta kakare. Tashi Sa'a kawai ta ce, ni ma zan je ne wanka, ina da lakta ƙarfe 11. Gwara ke babanki yanzu zai wuce da ki ya kai ki, ni sai na hau mota. Better in kin kwatanta abin da na faɗa miki a meet baba da maganan nan, in kin same shi shikenan. Bata da kallo Yasmin ta yar ta fice daga ɗakin kafin a hankali ta da kanta ta kalli littafin, idanunta kan kalmar da ta kasa faɗi. Yatsanta ta ɗora kan G ɗin a hankali ta ce ja. Sai kuma ta yi shiru tana kallon H ɗin ta ce hi, kamar H ɗin yellow kenan, yauwa ai na san hi. Shiru sai tana kallon L I, ita ba duk word ɗin da za ta gani ta iya karantawa, to ta zauna tare da J spelling ɗin ne ta san yadda ake kiran word ɗin, irin su apple, cup, house, happy da sauran kalamai da makaranta ya sa ta zauna ta koyi spelling ɗin ta haddace su. Ko shi yanzu ka rubuta mata har bata taɓa zama ta koyi kalman ba, da wuya ta iya karantawa. Don hakan babban aiki ne a wurinta. Labulen ɗakin aka ɗaga, hakan yasa ta juyo da sauri. Baba ne wani irin kyau, ya sa gogaggun uniform, yana kallon ta ya ce, ki sauri ki fito. Yana mai kai ta miƙe ta wuce sif ɗinsu. Wani pink ɗin gogaggen hijabi ta ɗauka ta saka da ke kai mata har ƙasa. Ta ɗauki jakan zuwa aiki da flat takalminta na jiya ta saka sannan ta fito. Samu da ke tsakar gida suka ce a dawo lafiya. Gina musu kai ta Nana ta biyo tare ta ce, Anti Yasmin, yau ma ki ƙara kawo min tsaraba kin ji. Wani kalan murmushi Yasmin ta sannan ta duk hancin ta ja ta ce, Nana ni ta iya kwaɗayi ko shikenan zan kawo miki. Washe baki Nana ta tana tsalle tare da mata bye ta ƙwalla ihu ta ce, baba bye bye bye. Baba ya mata yana murmushi shi ma. Har gaban shagon maman Inti ya aje ta sannan ya ciro 1000 a aljihun shi ya bata ya ce, gashi, idan kin tashi kika ga babu keke ki koma ki zauna ki kira ni da wayan maman Inti, zan zo na ɗauke ki, kada ki ƙara takowa daga nan har gida kin ji, dan akwai hatsari. Kiɗa masa kai ta a hankali ta ce, to baba. Ta sa hannu za ta buɗe ƙofar. Kamar daga sama ta ji baba ya ce, me da me kuke buƙata? Da sauri ta juya tana kallon shi tana zara manyan idanuwanta masu bala'in kyau. Maimaita tambayan baba ya ce, me da me kuke buƙata ke da ƴan uwanki? A hankali ta ce, ai baba muna da komai, ka saya mana last month. Takalmin ƙafar ta ya kalla ya ce, baki buƙatar takalmi? Murmushi ta ya kunyata ta ce, eh ina so baba. A hankali ya ce, da me kuma? Kanta ta sauke a ƙasa cike da ladabi ta ce, ina so na ɗinka hijabi saboda wa'innan sun tsufa, wasu kuma ayan ya ƙona su. Ya sa'a kuma ita jaka ne da takalmi da turare. Farida ma haka. Sai Nana ita kuma ribo take so da ɗan kunne. Jinjina kai ya ce, shikenan tafi. Yana masa kai ta cikin murya mai sanyi ta ce, baba Allah ya tsare, Allah ya ƙara ɗaukaka ka, Allah ya ba da sa'a, ya kawo rabo mai albarka. Murmushi ya ce, amin ɗiyar baba, ke ma Allah ya miki albarka. Murmushi ta sosai ta ce amin sannan ta buɗe ƙofar motar a hankali ta wuce ciki. Sai da baba ya ga shiganta sannan ya juya motar ya wuce tare da ciro nambar shi ya dialing nambar Ami. Wayan na gab da katsewa ta ɗauka ya ce, yaran nan sun tafi makaranta? A hankali ta ce, Farida ta tafi. Ya ce, Nana fa? Baba ya magana ba wasa ba yabo ba fallasa. Ami ta ce, na ga yau Alhamis ne, da na ce kawai a bari Monday sai ta koma gaba ɗaya tunda bata je ba tun ranar Monday. Shiru ya kamar ba zai ce komai ba, sai kuma hankali ya ce, ban san kina mini ganganci da karatun yarana, saboda kin ga ina riga su fita shi yasa zaki dinga barin su ba za su je makaranta ba. Allah kai mu gobe zan kai ta da kaina makaranta. Cikin kunkuni Ami ta ce, kana da lokaci ai shi yasa. Cikin fushi baba ya ce, me kika ce? Da sauri ta ce, ni ba da kai nake magana ba. Dan murmushi yayi cike da son su shirya dan baya so yana faɗa da matar shi ya ce, inda da ni kike da na juyo motar nan na dawo gida na baki hukunci mai kyau. Kamar jira Ami take ta ce, ba ni kai ma mugunta jiya ba. Dan murmushi yayi yana shiga cikin police headquarter nasu da aka buɗe mai gate ya ce, haka ake ma mata mai tsiwa. Dan murmushi kaɗan Ami ta da ya ji sautin murmushin, hakan yasa ya ji hankalin shi ya kwanta sosai. A hankali ya ce, ina son ki sosai Maryam, kin san da haka ko? Kira masa kai Ami ta kamar yana gabanta, jiki a sanye ta ce, na sani. A hankali ya ce, haka kuma ina son yaran da kika haifa min a duniyan nan sosai Maryam. Murya can ƙasa ta ce, shi ma na sani. Kashe motan ya ce, don haka ina so kowane lokaci kowane irin abu za mu shiga, kowane irin decision zan ɗauka a kansu, ki ringa goyon bayana, ban so muna faɗa akan yaran nan. Hankali ta ce, shikenan ba zan ƙara ba. Murya can ƙasa baba ya ce, kada ki ƙara kiran Yasmin da daƙiƙiya. Ta san magana ya fi komai a masa rai, hakan yasa ta ce, kuskure ne, na yi alƙawari ba zan ƙara ba baban Nana. Murya can ƙasa Ya ce, "Good, ki min list ɗin abubuwan da suke so gaba ɗaya, ki aiko min ta waya. Bari na je na zama kwamishina Ibrahim mijin Maryam, ko ba haka ba?" Kwashewa da dariya Ami ta wayan ta ce, "Haka ne, bari na je na kunna news na kalla." Ɗan dariya kawai yayi ya ce, "To, na barki lafiya." Ya katse wayan yana murmushi da tsabar farin ciki a ran shi saboda shirya wanda suka yi. Yana son iyalan shi sosai, iyalan shi su ne rayuwar shi kuma su ne farin cikin shi, ya faɗa a zuciyar shi yana mai fitowa daga. To ko me yake faruwa da Yasmin ne? Shin a haka ƙwaƙwalwar Yasmin ɗin take ko dai wani abu yana faruwa ne? Ku biyo mu a shiri na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limit Baby nake cewa sai an jima.